Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Naziru Idris mai sufurin nan kasuwar Ƙofar Ruwa. Na'am.
Wani
To, mu ɓangaren kayan mota ne. Muna sai da sufurin na mota kowane kala. Tun daga kan ƙananun motoci har zuwa dai irin su Kanta da Fakas dai da ƙananun motoci dai, duk wanda ka sani muna harkar su.
Fara.
To, gaskiya wannan sana'a za mu ce tasowa muka yi muka ga mun tsinci kanmu a cikinta. Magana ta Allah dai, ina ga aƙalla na fara wannan sana'a shekara 20 da ta wuce baya. Yawwa. To, alhamdulillah, wannan sana'a gaskiya ba abun da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, domin dukkan wani rufin asiri da ake nema ta yi mana. Na farko dai, a cikin wannan sana'a muka taso, mun mallaki duk abin da ka sani. Na farko mun mallaki muhalli, sannan a cikin wannan sana'a dai ake ta duk abin da za a yi. Sannan da cikin wannan sana'a, cikin ikon Allah, har aikin hajji na je a cikin wannan sana'a, kuma a yanzu haliyan muna nan muna ta gurza a cikin wannan sana'a insha Allah.
Mutane nawa ka gina a ƙarƙashin ka?
To, gaskiya wannan sana'a muna ba da ci gaba sosai, musamman ɓangaren matasa. Domin me? A kullum za ka samu matasa da yawa wanda suke cin abinci a ƙarƙashin mu. A nan musamman nan shago za ka same ni aƙalla da yara sama da bakwai, takwas, duk muna harka da su kullum, kuma a cikin ƙarƙashin wannan sana'a suke samun abin da za su rufa kansu asiri. Sannan bayan haka akwai wanda suke mana aiki ma na daban, wanda cikin kasuwa ne za su ɗauko kaya su kawo mana, su ma duk a ciki dai ana sallama su, suna samun na abinci a cikin wannan sana'a. Sannan bayan haka akwai wanda suke nesa ma wanda muke harkar da su, duk a cikin wannan sana'a za su turo mana da kaya mu siya wajen su, mu tura musu da kuɗi su kawo mana, duk dai su ma suna amfanuwa da wannan sana'a. A sarrafa shi, me ya sarrafa dai da shi wannan abu ne na mota wanda in ya karye za a siya wani a sa, domin in ba shi mota ba ta ɗauki kaya ba. Duk motar da ka sani sai da shi take ɗaukar kaya. In ya karye dole za a cire a canza wani. Sannan kuma idan ya karye ɗin ma kuma ba a bari haka ba, akan sarrafa shi. In ya karye maƙera sukan siya su je su yi fatanya, karkabeta, duk wani abu da ka sani na noma sukan ɗan sarrafa da shi. Sannan kuma akan yayyanka shi a yi amfani da shi a huda a sa a ƙarafuna da injina haka na niƙan dutse da wasu injina kuma da suke ɗan markaɗa wasu abubuwa, duk akan yi wannan, ana sarrafa shi haka. To gaskiya ita wannan harkar gaskiya akwai to ƙalubalen da za a ce dai bai wuce ba gaskiya ɓangaren wani lokacin kuɗi haka shine wannan harka ce gaskiya da ke buƙatar dole sai ka ɗan ajiye kuɗi da yawa, magana ta Allah. Domin me? Ana kawo kayan wani lokacin ka ga ma baka da kuɗin da zaka siya, saboda harka ce wadda take buƙatar kuɗi masu yawa a wannan. Amma alhamdulillah, duk da haka dai ana ta gugurza gaskiya dai ba za komai ba dai, asiri ya rufu. Sufurin haka na mota kala-kala, tun daga kan ƙananun motoci har zuwa manya muna da shi insha Allah. In dai ka zo za ka samu insha Allah. In dai ka zo nan kasuwar Ƙofar Ruwa nan Kano za ka same mu insha Allah, layin 'yan aluminium insha Allah. Duk wanda ka zo za ka samu Allah ya yarda.
Wannan na ka ce wani abu ne.
Ok, shi wannan shi masatir kenan ake kiransa. Ana amfani da shi ne a crusher, irin niƙan inji haka, injina da suke niƙan dutse haka a fitar da zinare dai duk suka amfani da shi, suna amfani da wannan shi abubuwan da muke sarrafa su ma insha Allah. Ko guda nawa kake so in ka zo muna yi, za a yi maka kuma za a baka insha Allah.
Ƙofar Ruwa wani layi? Wani layi?
Ƙofar Ruwa, Belgium line, layin 'yan aluminium. In ka zo nan za ka same mu insha Allah.